Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da yau. Ci gaban darussanmu akan networking, inda insha Allah bidiyon mu na yau zai zamto ci gaban bidiyon da ya gabata akan na'urorin da ake amfani da su wajen networking. A wancan bidiyon namu mun yi bayanin hub, switches da kuma router. A yau kuma darasin namu za mu tattauna ne cikin bayanin ƙarin wasu devices ɗin, su ne modem da kuma network interface card, ko ka ce NIC. Na san ƙila ka taɓa tambayar kanka ko an taɓa tambayar ka da hakan ya sa ka susan ƙeya, wai menene modem da kuma network interface card? Ko ƙila idan ana maganar internet connection ka taɓa jin an ambato waɗannan devices ɗin, amma mai yiwuwa baka san ya suke aiki ko kuma amfanin su ba. Wannan bidiyon zai warware mana su insha Allah. Idan har ka taɓa nazarin wai shin ta yaya intanet yake iya samun ka har cikin gidanka ko ofis ɗinka? Eh, to lallai modem da kuma network interface card na taka muhimmiyar rawa domin sanya hakan ya zamto ya yiwu. Kafin mu tsunduma cikin darasin, mai zai hana ka latsa subscribe da kuma like button? Ko sisin kwabo fa ba za a caje ka ba, kyauta ne. Hakan shi zai sa mu ji daɗin ci gaba da kawo muku darussa masu amfani a kyauta. Ok, mun gode da subscribe. Bari mu tsunduma gaba ɗaya ni da ku cikin bayanin menene devices ɗin nan, amfanin su da ire-iren su. Modem. Shin menene modem? Ƙaddara kana son aika saƙo wa abokinka da ke wani gari daban da inda kake. Na san dai ba leƙowa window za ka yi ka kwaɗa masa kira ba da tunanin yiwuwar ya jiyo ka, ko? A maimakon haka za ka fassara wannan saƙon naka ne a rubuce cikin kalmomi, sannan sai ka tura shi ƙila ta mail. A duniyar mu ta digital, modem ne ke zama wannan mai fassara. Intanet na watsa bayanai ne cikin siga na digital signals, waɗanda wannan digital signals ɗin wasu irin motsi ne na lantarki da muke kira da electric pulses. Amma kuma na'urar kwamfuta ɗinmu na magana ne da wani yaren na daban da wanda muke yi, shi ne jerin sifili da kuma ɗaya, zeros and ones da Turanci. Modem dai shi ya rufe wannan kafan ta hanyar modulating da kuma demodulating. Well, kalmar modem dai ainihin ta haɗuwar kalmomin Turanci biyu ne ya samar da ita, modulator da kuma demodulator. In ka ɗauki mo ɗin farko na modulator, sannan ka ɗauki dem ɗin farko na demodulator, ka haɗa, zai baka modem. Modulating na nufin ɗaukan digital data daga kwamfuta sannan a juyar da shi zuwa analog signal, wato kamar dai waɗannan motsin lantarkin da za su iya tafiya ta cable ko kuma hanyoyin tarho, wato phone lines. Demodulating shine karɓar analog signal daga internet service provider, ISP kenan, irin su kamfanin MTN, Airtel, Starlink, Spectranet, AT&T da sauran makamantansu. Sannan a juyar da shi zuwa ga digital data da kwamfuta ɗinmu za ta iya fahimta. Modulating da kuma demodulating shi ke sanya data a iya tafiyar da ita a hanyoyin tura saƙonni. Duk lokacin da ka tura saƙon email ko kallon bidiyo online ko video call ko kiran waya da sauransu, modem na aiki a bayan fage don hakan ya iya faruwa. Shin yaya modem ke aiki? A yayin da ka buƙaci buɗe shafukan yanar gizo ko tura saƙon message, kwamfuta ɗinka ko kuma wayarka na tura digital signal zuwa ga modem. Sannan ne modem zai yi modulating wannan digital data ɗin zuwa ga analog signals kamar yadda muka ce dai da farko. Wanda analog signal ne zai sa data ɗin ya iya watsuwa, kuma sannan wayoyinmu da computers ɗinmu ke watsawa zuwa ga mafi kusancin turken sabis ko fiber cable ko kuma layukan tarho da sauransu. Sai kuma a wajen karɓa har ila yau, modem ɗin ne dai zai karɓi analog signals ɗin da aka aiko, sannan ya maida shi irin yadda aka turo shi cikin siga ta digital data da na'urorinmu suke iya ganewa. Da Turanci kuma mu ce demodulation. Ire-iren modem. Kamar yadda motoci ke zuwa model iri-iri, su ma haka modem. Akwai ire-iren modem kala daban-daban. Waɗannan da zan lissafo su za ku fi taraswa. Na farko shine cable modem. Wannan nau'in modem ne da za ku iya connecting internet ta hanyar amfani da coaxial cable, cable ɗin TV kenan, ko kuma mu ce irin cable ɗin da ake connecting satellite dish don samun internet connection mai sauri. Na biyu shine DSL modems. Waɗannan su ba su da sauri sosai saboda suna amfani ne da kalan nau'in cable ɗin da ake jona tarho a shekarun baya. Na uku kuwa shine wanda mafi yawan mu muka fi sani, wato USB modem. Shi kuma USB modem yana amfani ne da Da cellular data networks 3G, 4G da kuma 5G. Kalan wannan modem ɗin ana jona sa ne akan tushen USB na kwamfuta ko kuma na router domin a iya samun portable internet connection ta hanyar amfani da cellular network. Kamar dai yadda wayoyinmu na hannu ke connecting internet ta hanyar amfani da cellular data network, hakan ne ma yasa za ku ga irin wannan modem ɗin sai da SIM yake iya connecting zuwa ga yanar gizo. Sai na huɗu kuma shine fiber optics modem. Wannan shine na zamani da aka fi amfani da shi a halin yanzu. Yana da matuƙar sauri fiye da tsammani, domin kuwa yana amfani ne da fiber optics cable domin transmitting data. Menene bambancin modem da router? Eh, modem da router suna da bambanci sosai. Duk da na san da yawan mutane suna ma router kallon modem. Kamar yadda muka ce ne, modem na aiki ne a matsayin mai fassara tsakanin computers da kuma internet. Router kuwa, kamar yadda ya gabata a bidiyon mu na baya, za mu iya ɗaukar ta kamar a ce traffic controller da ke amsar internet signal daga wajen modem, sai ta rarraba zuwa ga mabambantan na'urori kamar wayoyin hannu, laptops, smart TV da sauransu. Muna iya ganin da yawa a yanzu kamfani kamar irin su MTN da Airtel da sauransu, router ɗinsu na zuwa haɗe da modem. Mukan kira irin wannan na'urar da modem router. Hakan zai kai mu zuwa ga device ɗinmu na biyu, wato NIC, ko mu ce network interface card. Yanzu kuma bari mu ga menene NIC. Ku ƙaddara computers ɗinku a matsayin gida. Dole kuna buƙatar ƙofofi da kuma windows domin iya shige da fice da mu'amala da waɗanda suke a wajen gidanku. Network interface card na aiki kamar ƙofar hanya da za ta sadar da ku zuwa ga duniyar network. Network interface card circuit board ne wanda yake sanye a cikin computers ɗinku da ke ba ku damar iya connecting zuwa ga network ta hanyar amfani da waya ko kuma wireless. Me yasa network interface card yake da muhimmanci? Ba tare da network interface card ba, computers ɗinku kamar tsibiri ne da ba a iya mu'amala da sauran na'urorin da suke a network. Hakan na nufin ba za ku sami damar connecting zuwa ga internet ba, ba za ku iya sharing file ba, ba za ku iya buga game ku da abokanayenku ba, kawai dai mu ce babu wani abin jin daɗi da ake da alaƙa da networks. Nau'ikan network interface cards. Akwai kalan nau'ikan network interface card guda uku. Na farko shine wired network interface card. Wannan shi ke connecting da network ta hanyar amfani da Ethernet cable. Su ɗin sun fi daɗin aiki a sauƙaƙe kuma sun fi samar da mafi saurin transmission fiye da wireless. Na biyun shine wireless network interface cards, ko ka ce wireless adapters, duka sunansa ne. Wannan na baka damar connecting zuwa ga network ba tare da ka yi amfani da waya ba. Sun samar da hanya mai sauƙi wajen jonuwa cikin network, amma suna iya zamantowa ba su da sauri da kuma saurin katsewa. Sai kuma na ukun shine fiber network interface cards. Waɗannan ana amfani da su ne inda ake buƙatar matsanancin sauri, sannan kuma an fi samun su a manyan ma'aikatu da wuraren kasuwanci. Kowane network interface cards na da MAC, wato Media Access Control Address, da yake bantu da shi kuma ya bambanta su da saura, inda da shi ake amfani domin gane kowace na'ura akan network. Yadda ake sanya network interface cards akan kwamfuta kuwa shine, dole ne ku buɗe computer case domin sanya network interface card zuwa ga available expansion slot akan motherboard. Da zarar kun sanya network interface card, za ku buƙaci sanya masa drivers domin aiki yadda ya kamata. Configuration settings irin su sanya masa IP address da kuma network protocols duka ana iya adjusting domin daidaita network environment. Amma duka wannan, in dai ba kana building system ne da kanka ba, baka da buƙatar yin ko ɗaya daga ciki. Don kuwa in dai system ɗinka ba tsohuwar yayi ba ce, to already tana da wired ko kuma wireless network interface card sanya a ciki. Sai dai kuma masu desktop suna da damar iya upgrading na wannan network card ɗin daga ƙarami zuwa babba domin samun fastest network connection. Network interface cards suna iya zuwa da mabambantan features kamar bambancin sauri, misalin gigabit da kuma 10 gigabit. Sannan sai support na network protocols da kuma advanced settings domin network optimization. Anan muka zo ƙarshen darasin yau. Kada ku manta mana da subscribe, like da kuma share domin samun sauran videos ɗinmu masu zuwa nan gaba. Sannan kuma ku latsa alamar ƙararrawa domin sanar da ku duk lokacin da muka ɗora bidiyon. Sai mun haɗu a darasi na gaba da yardan Allah. Ku huta lafiya.
Networkers.